Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci.
Furta kamar almara tare da yin nazarin furucinsa mai kama da sake kusancinsu tare. Wani sanyi ne ya dinga taso mata yana ratsa sansar jikinta. Jinin jikinta ya ninka gudu da yake yi fiye da farko. Hatta ɗan cikinta sai da ya tsalle ya cure guri ɗaya. Gaba ɗaya ta kasa motsi don kalmar "I love you, Fat Lion" ba iya zuciyarta kaɗai ya tsaya ba, har cikin jininta take jin tafiyarsu. Yau ita Ma'aruf ya furta wannan tsadaddan kalmar mai daɗi da sanyaya zuciya? Anya kuwa wannan diramar ba a mafarki yake faruwa ba? Ta san Ma'aruf fiye da kowa, mutumin da ya girma da ƙiyayyarta shine yanzu yake tsaye a gabanta yake furta wannan kalmar gare ta. Anya kuwa ba ya yi hakan don Hajiya Inna ta ji haushi ba ne? Hannuwansa da ke kan kafaɗinta ya cire ya zuba cikin aljihun wandonsa, haɗe da tsura mata idanun shi yana kallonta. Da sauri ta share hawayenta da ke sake turereniyar gangarowa haɗe da girgiza masa kanta. Yayin da soyayyarsa ke sake fuskarta da ƙarfi, tabbas ta san ita kanta ta kamu da mahaukacin ƙaunarsa. Sai dai duk runtsi ba za ta yarda ta amince masa a karon farko ba, za ta adana nata soyayyar, ba za ta fito da nata fili ba. Shi ma zuba mata idanun shi yayi, yana jin zallar farin ciki da fargaba na ratsa shi a lokacin da ƙirjinsa ke wani irin mahaukacin doka kamar zai fito waje. Jikinsa a kasalance ya buɗe bakinsa. "Babu ta yadda zan iya rayuwa babu ke," ya furta yana sake kusanto jikin shi da nata, ƙirjinsa na dokawa da matsanancin ƙarfi. Sul shiru ta yi, ta ƙi cewa komai tare da tsura masa idanunta da ke ci gaba da zubar da hawaye. "There is no way to survive without you, Fat Lion. I love you with all my heart. Ba na son na rasa ki a rayuwata saboda muhimmancinki. Abin da ya faru ba laifi ba ne, sannan babu yadda zan yi da rayuwata da hakan bai kasance ba. A wancan ranar, ta ya samuwar wannan cikin jikinki zai kasance? Ki fahimce ni, wallahi ban cutar da ke ba." Ta dube shi cike da sarewa, zuciyarta na tsalle. Abu biyu sun haɗe mata a lokaci ɗaya: farin cikin jin kalmar da tafi buƙata a gare shi da bala'in Hajiya Inna. Idanunta na zubar da hawayen farin ciki da baƙin ciki, ta juya tana kuka. Ya yi sauran fusgota ta faɗa faffaɗan ƙirjin shi, suna kallon ƙwayar idanun juna. "Me yasa za ki wuce ki bar ni? Ina za ki ki bar ni?" Ya yi maganar a fusace. Take jikinta ya kama rawa, tana son barin wajen ne saboda idanun Inna, don ta san abin da Ma'aruf yake ba ƙaramin ƙona mata zuciya yake yi ba. Hakan kuma zai sa ta ji haushi mama fiye da shi Ma'aruf ɗin. "Tambayar ki nake, ina za ki ki bar ni? Na san na yi kuskure, duk yadda nake ƙaryata gaskiyar da ke zuciyata, yau gashi ta bayyana kanta idanun shaƙiƙaina waɗanda duk duniya su na fi jin kunya fiye da komai. Na so ki tun ban san son ki nake ba. Na shiga tashin hankali iri-iri a kanki. Zuciyata ta shiga ruɗani da tashin hankali a kanki. Idanuna sun sha kwana a buɗe saboda tunaninki. Ban taɓa sanin mahimmancinki ya yi wa zuciyata tasiri da ni kaina ba zan iya magance matsalar ba sai lokacin da zaki auri Raihan, wanda na san aurensa daidai yake da rasa ki da zan yi gaba ɗaya. Na shiga damuwa da tashin hankali mara misaltuwa a kanki. Duk abubuwan da suka faru ban gidan ƙuntata miki ba. A yanzu da nake jin kalmar rasa ki, na sake tabbatar da irin ƙaunar da nake miki. Ina son ki fiye da komai da kowa da ke cikin duniyar nan. Ki amince da irin soyayyar da nake miki." Ta yi saurin girgiza kanta alamun a'a. "Me yasa? Why, Fat Lion?" ya faɗa. Ta cire hannunta da ke kafaɗarta. "Don Allah Fat Lion, ki fahimce ni, kar ki min haka. Don't do this to me, please. Ki fahimce ni, ki fahimci yadda nake son ki don Allah. Kar ki bar maganganun Hajiya Inna su yi tasiri a rayuwarmu. Alhalin muna tsananin son juna." Gaba ɗaya maganarsa sake kunno mata emotion ɗin soyayyarsa suke da take ƙoƙarin dannewa a cikin zuciyarta. A hankali take ci gaba da rera kukan farin ciki da baƙin ciki. "Allah na gode maka da ka kawo min wannan ranar. Ina cikin ƙoshin lafiya a gaban kowa Ma'aruf ke nacin yana sona." Ya kamo yatsun hannunta cikin nashi yana murzawa, yana kallon cikin idanunta yana girgiza mata kai. Alamun ta daina kuka. Ya fusgo numfashi da ƙyar. "Ina fatan kin fahimce ni. Ki ajiye maganar Hajiya Inna a gefe. It's normal thing.
A yanzu ne kake son na fahimce ka? Ta yi masa tambayar tana tsare shi da raunannun idanunta. Shiru ya yi, ƙirjinsa na buga da matsanancin ƙarfi, idanun shi da suke cike da tashin hankali ya sake zuba mata cikin nata, yana kallon ƙwayar idanunta. Ka manta lokacin da ka dinga ikirarin kana faɗa wa duniya cewa baka so na? Me za ka yi da Subai'a? Idan kai ka manta, ni ban manta ba. Yana cikin ƙwaƙwalwata. Sannan yanzu ka ce you are in love with me? Ta yaya kake son na fahimce ka? Kai kullum tunaninka kake da muradin ba wa zuciyarka abin da take so. As you wish, it's happened today. Feeling ɗinka kawai ka sani. You don't care about my feelings. Batun Hajiya Inna kuma wannan ya rage gare ka, don nima babu ruwana kuma ba matsalar Subai'a ba ne. Idan ka sake ni ko ka ci gaba da rayuwa da ni, I'm not scared. Don ita kalmar ma da kake magana a kanta ban san ta ba, bare zuciyata ta amince min da ita. Tana gama faɗar haka ta juya. Fat Lion, ki tsaya ki ji. Ya dawo da ita gare shi, jikinsa na rawa. Ya tallabo fuskarta da hannuwansa duka. Don Allah ki fahimce ni. I know I hurt you tare da yi miki abubuwan da basu dace ba, amma ba wai don bana son ki bane. Hasali ma soyayya ce, amma daga yanzu komai zai kasance miki yadda kike so. Ma'aruf zai zame miki yadda kike bukata. Ki kalli cikin ƙwayar idanuna, za ki fahimci gaskiyar da ke cikinsu. Oh my goodness, ta furta tana rumtsa idanunta. Wasu siraran hawaye masu zafi suka zubo mata. Ni yanzu me kake so na yi maka? Bayan ga abin da Hajiya Inna ta ce. It is too late now, please, ko ina son ka. Son ba shi da wani amfani. It's not too late, Fat Lion. I said that I love you with all my heart. Ya faɗa yana bin iyayensa da kallo, waɗanda suka dawo tamkar posta tsaye suna kallon ikon Allah. Hajiya Ummu kuwa ta fi kowa murnar faruwar wannan abu. Ta ji daɗi sosai yadda ya furta yana son matarsa a gaban Hajiya Inna. Kuma duk runtsi duk wuya ba za ta yarda ya saki Ummita ba. Sai dai duk abin da za faru ya faru, amma ba za ta yarda ba. Kallon shi kawai Ummita take, bata ko iya ƙifta idanunta. A hankali ya hura mata iskar bakinsa, da sauri ta lumshe idanunta. Wata kalar kunya ce ta rufe ta a lokaci ɗaya. Gaba ɗaya jikinta rawa yake. Ta juya za ta wuce, ya riƙo hannuwanta duka cikin nashi. Ta yi ƙasa da kanta ta kasa kallonsa. Kasa ɗagowa ta yi cikin wani irin salo magana ya ce, "Ki fahimce ni, babu wanda ya isa ya raba aurenmu. Za mu rayu tare." No, ya Ma'aruf, this is not possible. Me yasa ba zai yiwu ba? Ta sake juya ya riƙo ta cikin zafin nama. Ki tsaya ki fahimce ni mana. Please, Fat Lion, don't do this to me. Ki fahimci irin zafi da raɗaɗin da zuciyata take ciki a yanzu, please. Don't do this to me. Hajiya Ummu ta ƙaraso gare sa cike da tausayawa halin da yake ciki. Ta dafa kafaɗarsa, ka bar ta tukunna a gama da wannan matsalar. No Hajiya, ki bari na sake fahimtar da ita. Dole ta fahimce ni. Ni wannan ita ce babbar matsalata, ba waccan damuwar ba. Dole Hajiya Ummu ta yi shiru tana rumtsa idanunta. Ina jinki. Ta tsura masa idanunta kamar yadda yake kallonta. Don girman Allah ka rabu da ni. Da ka ce ba za ka taɓa sona ba, yanzu kuma ka zo kana min nacin magana ɗaya. A gaskiya ka daina min naci don ba na son ka, kuma ba zan taɓa son Ma'aruf ba. Idan ma kana tunanin Subai'a za ta so ka, ka cire haka a cikin zuciyarka, don Subai'a ba za ta so Ma'aruf ba. Don girman Allah ki fahimce ni. Wai me zai sa na fahimce ka? Idan dai san da ka furta ni, gaskiya ba zan fahimce ka ba. Yaron Ma'aruf, zan so ka tuna wani abu saboda Allah. Ya tsoke bakinsa cikin zafin rai yana kallonta. Ina son rayuwar farin ciki wa kaina. Ba na son abin da zai dangwamar da ni cikin tashin hankali da damuwa. Zai fi kyau ka daina nisanta kanka da ni, tunda ba a son ka da ni. Ni ma kuma ba na son ka. Ba zan irin rayuwar auren da mahaifiyata ta yi ba. Amma ni ina son ki, kuma mahaifiyata tana son aurena da ke. Me damuwarki da wata Hajiya Inna? Ni Hajiya Inna ba damuwata ba ce, tunda ba ita ce ta kawo ni duniya ba. Ina dai kyautata mata ne darajar su Abba. Ba za ta zama matsala a rayuwata da ke ba. Abin da zai ɗaga min hankali shine rashin sona da kika furta ba kya yi a yanzu. Shine damuwata kuma shine matsalata. Ɓangaren Suhaima kuwa, tunda ta bar gidan hankalinta ya ƙi kwanciya. Ta kira gidan su Ma'aruf ya fi so 10, amma magana ɗaya dai ake faɗa mata Wacce ƙwaƙwalwarta ta kasa ɗauka. A karo na ƙarshe ne aka faɗa mata abin da ya fi komai ɗaga mata hankali. Suhaima, Subai'a ta riga da ta ƙwace miki miji, ta ɗauke miki hankalin miji. Bayan cikin da ya yi mata, har da nasarar sace zuciyarsa ta yi. Wannan gobarar ta fi ƙarfinki, ba za ki iya kashe ta ba, sai wani ikon Allah. Ta rumtsa idanunta tana furta, "Wayyo Allah, zan iya kashe kowace irin gobara ce, muddin akan Ma'aruf ne. To sai kin ji duk abin da ake ciki zan sanar miki, sai ki san matakin da za ki ɗauka. Amma wannan yarinyar ta yi nisa a cikin zuciyarsa." Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta. Suhaima ta miƙe daga zaunen da take ta soma zariya tana furta, "Ɗan iska, ciki Ma'aruf, ai tun da ban ɗauki cikinsa ba, babu shegiyar da za ta haifa masa ɗa." Ta ƙarasa magana tana shigewa ɗakinta da sauri kamar za ta kifa. A falon mama kuwa, tunda Ma'aruf ya soma diramar soyayyarsa, idanun Hajiya Inna ke kan shi. Ta kasa ɗaukewa, ta tsara musu ido tana kallonsa, tana jin zallan ɓacin rai na ratsa kowane shashi na jikinta. Ji ta duk duniya babu mahalukin da ya taɓa ɓata mata rai kamar Ma'aruf. Ya gama wulaƙanta kanshi da ita kanta. Da ta san haka zai dawo a kan mace, da tun farkon tafiyar bata bari an saka mata sunan mahaifinta da mijinta ba, bare ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora masa. Ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Yanzu na sake tabbatar da cewa ba a barka haka ba. Akwai wani ƙulli a ƙarƙashin ƙasa da aka ƙulla. Ƙiri-ƙiri yarinya ta ce ka sake ta, ba ta yin aurenka, ba ta son ka, amma don naci irin na asiri sai wani rawar jiki kake kana furta ta fahimce ka. Fahimtar uwarka da ubanka za ta maka? Illa ka danƙara wa shegiya saki uku ras, ka huta, ka zauna da matarka mai ƙaunarka. Ka san Allah ko mutuwa za ka yi sai ka rabu da ƙwallon mangwaro ka huta. Kai yanzu nan burgewa kai ka tsaya kana wannan shirman a gaban mace. Kai dole da ayar tambaya cikin wannan lamari. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Asirin agumawa ya yi tasiri, amma ka san Allah wannan asirin ba zai tasiri a kanka ba. Sai na karya shi yau, don muddin ina raye sai na raba ka da wannan abar. Sai na karya asirin da aka maka." Da ƙarasa magana tana nuna sa da yatsanta. A natse ya ɗago da idanun shi ya zuba mata su. Wato dai ita Hajiya Inna ta yi nisa ba ta jin kira, mugun halinta da shi za ta mutu. Duk yadda 'ya'yanta da su kansu ke ƙoƙarin ɗaura ta akan hanya, ta ƙi canzawa. Ba za ta taɓa canzawa ba, ba za ta taɓa fahimta ba. Duk abin da suke faɗa mata a banza ne, ɓata bakinsa kawai suke. Kai jama'a, ko mutuwar Raihan babbar aya ce gare ta, amma saboda taurin kai ta ƙi saduda. Ya ƙarasa zancen zuci yana jan ƙatuwar tsaki. Ita ma Hajiya Inna tsaki ta ja tana Allah wadai da shi. A nan zan dakata, ni Shidda ba guda nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.